Wani bawan Allah ne daga China ya neme ni kusan sati 2 yana nema na, wato ya kasa samu na. To shi sa ya gaya ma shi wannan ɗalibin da ke Najeriya da Allah a gaya min, yanzu haka yana China, ya je karatu ne. Kuma a can China ya haifi ɗan shi, kuma ɗan nan nashi an mai jinsiya Siniya, ya sami takardar zama ɗan ƙasa a China. Yaron ya rasu, a yanzu haka ya rasu, kuma ba binne gawan ba tukun, yadda nake fahimta. Saboda sun ce ba zai yiwu ba ya ɗauki ɗan ya dawo da shi Najeriya a binne shi. Can kuma sai dai a ƙona gawan shi. To shine abin da ya gara mai ƙwaƙwalwa, ya rasa yadda zai. Ya ce da bai yi masa takardar zama ɗan China ba, khalas yalla biya kuɗi ɗaukar shi kai Najeriya a binne shi. To shine ya ce ya yi sati 2 yana nema na a waya, ya ji ina mafita. Ya ce ban taɓa jin wannan matsala, yani matsala awisa ta, yani tana dukan ƙwaƙwalwa ƙwarai da gaske. To na ga kafin ci gaba da karanta littafi na fara da wannan ne saboda jan hankalin mutane. An na ce da shi, to me ne wani karambanin sai ya sami ɗan can, ina amfanin zama a can ɗin ku misali?
Babu.
Suka ce ai ba zai yiwu ba, ɗan can ne ba za a ɗauko shi a kawo shi Najeriya ba yanda ya faɗa. Kawai zaɓi da yake da shi shine kawai a ƙona gawar, abin da suke kira cremation, wanda a India haka suke yi. Yana neman fatawata a ƙona gawar. Na ce wallahi ba zan iya baka wannan fatawar. A tarayyaf a tamahal yastanna shawai kamar da suke faɗa, ko kuma ya samu rijistar da ke da alaƙa da wani masallaci sannan a binne shi, kuma sai ya kashe naira miliyan 40 a nairar Najeriya. Ya ce mallam wallahi ban da wannan kuɗin. To shine halin da yake ciki yanzu. Ya ce wannan magana taka ta gaskiya ba zan maka saurin ni ne ba zan iya ba da fatawa a ƙona musulmi ba. Al'adar mushrikai ne, kafirai. Kuma ni karkace da ni a'a walaysa wajibun bil iqtidari wala muharramun ma attirari. Kace darura tana halatta. Ni wannan bai kai ga larurar ba ba kuma zan gaggawan haka ba. Kawai dai na ce ka bari daga baya. To hikimar fara mana kamar da na faɗa, ina jin hankali. Ya kai mai ɗaukan ɗa ka kai waje karatu ko ka je karatu, na'am babu laifi ka je. Ma fa ka kiyaye ƙarshe za ka dawo gida ne, kai musulmi ne. Za ka gamu da abubuwan da suke bai daɗi ba. A ɗauki ɗan musulmi a ƙona gawar a kan me? Ni ba zan ce da kai abin nan ba. Na san da yawa daga ciki saboda wato tsukewar ƙasa haka suke yi. Suna da irin ɗakuna gidajen binne gawa a London, Undertaker za a je kawai a ƙona, a tattara gawar mutum a sa a kwalba a ce to ga gawan mahaifinka. Na taɓa ganin irin wannan a birnin London. Aka ce ga yadda suke. Haka kuma misali idan ka je wata ran ina birnin Kumashi ta Ghana, na je ziyara wani ɗan uwa matashi hafizin Qur'ani ɗan birnin Kumashi ya kawo min ziyara a nan Masjidin Sahaba Abdullah. Yana tilawa Qur'ani subhanallah. Sai rasu. Takanas na hau jirgi na tafi Kumashi. Na je har kabarin shi. To amma da na shiga makabartan, dan a makabartan zaka yi mamaki ga manyan malaman Ghana da na sani, Sheikh Tawfik ga makwancinsa. Tawfik Bakari, Sheikh Adam Baba, Sheikh Abdul Samad Al-Ghani, Allah ya ji kansu. Don na ga makabartansu. To amma da na je wajen in je kabarin Abdullah mai addu'a, sai na wuce sai na ga wuta rigi-rigi a kewayen makabartan. Na ce wani suka ce mala ai yan Indiya ne. Gwamnatin Ghana ta ba su dama su ƙona gawansu a nan. Na ce oh oh, amma ɓangaren musulmi na can. Na tafi can inda Abdullah yake na mai addu'a na dawo. A shahid su a wurinsu a ƙona gawa. Kuma kai ka san ai abu ne mai nauyi a ce gawan mai ce Muhammadu Rasulullah a ƙona shi.
sallallahu alaihi wasallam Gaskiya.
Yanzu abin tausayin shi wannan uban wannan yaron. Wallahi uwar da za ta je. Kuma in aka je ƙona ɗin fa dole sai uban yana kallo.
Ɗan da ka haifa, jinin ka, tsoka ka, a ƙona maka shi saboda ka je ka zauna wata ƙasa. To me amfanin ma sai ka masa takardar zama ɗan ƙasan? Ga abin da ya jawo muku takardar. Najeriya mai taimaka yi karatu ka bar musu ƙasarsu. Sai suka ce kamar yadda ya faɗa, ai doka ce, muddin an baka takardar ɗan ƙasa, to ba za ka dawo da shi ƙasar ka Najeriya ba, dan ɗansu ne, kuma in haka ne ƙonawa za a yi. Haka abin yake ba haka yake ba dai, abin da ya zo min kenan, kuma haka ne aiki da shi. Ni ce to shawara kawai, yi maza ka je ofishin jakadancin Najeriya. Sai ce ai abin da aka yi ɗin kenan, suka ce mafita kenan kawai. Inna lillahi wa inna ilaihi. To mu kiyaye manufar kenan, mu kiyaye.